Wace rana irin wannan dubun dubata al'ummar jamhuriyar Nijar ke ci gaba da tunawa da marigayi Tandja Mamadou, wanda ake ci gaba da yi masa fatan alkhairi da addu'o'in rahama ga Ubangiji ya masa. Yanzu haka dai za a iya cewa wannan rana al'ummomin Nijar da dama ne ke ci gaba da tuna wasu jarumai da kuma wasu jigajigan wato shugabannin jamhuriyar ta Nijar ɗin. Kamar dai yadda tarihi ya ruwaito muku ko kuma muka ci gaba da kawo muku cewa daga shekarar 1960 zuwa yanzu an yi ma jamhuriyar Nijar shugabannin ta juyin mulki, kusan shugabannin ta guda shida aka kifar da su suna kan mulki, wasu ma an hallaka su ne a lokacin da suke kan wancan mulki ta hanyar juyin mulkin, sai dai kuma wasu an yi juyin mulkin ne cikin ruwan sanyi, kamar irin abin da ya faru da shugaba Muhammad Bazoum da Janar Tani Abdurrahmani. Yanzu haka dai hoto na biyu shine Janar Tani Abdurrahmani a lokacin yana ƙaramin yaro da kuma yadda aka gan shi wato cikin shigan ma'aikata, wanda ake ganin cewa tun a lokacin Janar Tani yana ƙarami yake sha'awar aikin soji, kuma Allah ya cika masa burinsa a yanzu haka. Hotunan da sun karaɗe da kuma shafe wato shafukan sada zumunta na jamhuriyar Nijar da ma Najeriya da ma duniya baki ɗaya, daidai lokacin da ake ganin cewa Janar Tani Abdurrahman a yanzu haka Allah ya cika masa burinsa, shine babban hafsan hafsoshin sojojin Nijar ɗin da kuma yake jagorantar ƙasar a yanzu. Janar Tani Abdurrahmani shine ya kasance shugaban juyin mulkin Nijar kuma wanda ya kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Yanzu haka dai shine mai cikakken ƙarfin iko a jamhuriyar ta Nijar. Yanzu haka mutane da dama ne ke ci gaba da yaba salon mulkin na Janar Tani Abdurrahmani, duk da yake dai ana samun cece kuce a gefe, musamman ma magoya bayan hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum da ke ganin cewa tamkar an yi wani abu ne na ci da ƙarfi ko kuma amfani da ƙarfin soji. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku akai. Wasalamu alaikum.